Babu wani mawaƙin ƙasar Hausa da shugaban ƙasa yake miƙewa tsaye in yaje za su gaisa da shi in ba Rarara ba a wannan lokacin. Ban san Shata ba ko a baya ko wani shugaban ƙasa ya taɓa miƙe masa in ya zo ya bashi hannu su gaisa, amma Rarara ya kai wannan. Rarara da Shata sun bambanta. Rarara rubuta waƙoƙinsa yake, ya shiga studio a yi masa kiɗa da fiyano, wato kayan kiɗan zamani. Sannan Rarara, inda naga sun sha bamban da wannan, shi yaro ne matashi wanda in ka auna shekarunsa da fara waƙarsa da samun shahararsa sun sha bamban da Shata. Ban yi zaton Shata ya samu shahara cikin ƙanƙanin lokaci kamar yadda Rarara ya samu ba. In an fahimci wannan, to kaga an samu bambanci, domin a sani na babu wani mawaƙin ƙasar Hausa da shugaban ƙasa yake miƙewa tsaye in yaje za su gaisa da shi in ba Rarara ba a wannan lokacin. Ban san Shata ba ko a baya ko wani shugaban ƙasa ya taɓa miƙe masa in ya zo ya bashi hannu su gaisa, amma Rarara ya kai wannan. To anan ma an samu cewa sun bambanta.
To Alhaji Ado, ai ka mance kila da wani abu guda da kai magana cewa sai ya shiga studio ya rubuta ya rera, amma an taɓa nuno Rarara kamar yana waƙa da kiɗan asharalle. Nan murin bai shigo ba fannin sun.
Ba haka nake nufi ba. Ai akwai yanzu akwai irin su Laku-Laku, mai kiɗan kalangu ne. A cikin piano akwai ganga, akwai kalangu, akwai kaza. In kana son a yi maka duman girke da kaza, duk a cikin piano ana iya saka maka shi. Sannan kana iya ɗaukan makaɗan na fili masu gangar su shiga studio a haɗa ma da pianon ka yi rikodin ɗin a lokaci. Amma duk wanda ya san Rarara ba kiɗa yake da makaɗa a fili ba, studio yake shiga. In ka gan shi a wani waje an yi wani abu, watakila ya zo zai yi wani wasa ne, makaɗan suna wajen ya yi masa kiɗan. Amma duk waƙoƙinsa rikodin yake yi kuma rubutawa yake. Rubutaccen waƙa daban, waƙar baka daban. To ni in an ɗau wannan ɓangaren zan ga cewa to sun sha bamban a wannan. Sai kuma me kake tambaya?
Kusan tambayar da zan ma ta ƙare, sai dai ina ga abin da ya shafi kalaman da suke amfani da su wurin waƙoƙin, me ya bambanta su a ganin ka, lura da cewa kowane so yake fiddo basirar shi da kuma irin talent nashi ta yadda zai burge wanda yake mawaka don ya samu shiga ko abin da yake bukata?
Misali yanzu waƙar da ya Omologo, kaga ba Rarara ba ne, Yarbanci ne, kuma sai da waƙa ta zama duk Najeriya, har a Enugu, har a Lagos an je kamfen ana sata. Sauran kabilu su hau su yi rawa su cashe akan saboda wannan harshen da ya ara yayi. Kaga wannan wata hikima ce ta mawaki da yake son ya ja hankalin masu sauraron sa ko masu bin sa ko kuma wanda yake so ya waƙe din dan ya birge shi cikin harshen da yake, tunda ai ba Hausa yake ji ba shi wanda ake waƙar, amma an ɗau yaransa ya yi karatun abin, an gaya masa ma'anarsu, ya yi ya yi ya yi, kuma an da ya rabe ko mai jin Yarbanci yana saurare zai dinga faɗin me ake faɗi da harshen nasu. To kaga wannan ma shi Shata yana da nasa hikimomi na kalmomi da kaza. Shi kuma a wannan zamani to ya zai ya burge mutane, ya zai kaza. Ga wannan da ya wadda ita ce dai bakan da yasa yanzu a harkar waƙar siyasa. Ban yi zaton akwai wata waƙa ta waƙar siyasa da aka yi yanzu wadda ta zama bakan damiya a wannan lokacin kamar ta ba, yadda kudu da arewa kowa yana jinta.
Gaskiya ne.
Ko da baka ce Dauda Kahutu Rarara tare ke da Alhaji Dr. Mamman Shata ba za a haɗa su ba, amma babu wani sawu guda ɗaya na shahara da ɗaukaka da ya biyo. Sannan tun da ya fara yin sama har yanzu bai yi ƙasa ba. Ba kamar yadda Alhaji Dr. Mamman Shata bai ɗan wasa haka sai ya ɗan dawo bikin 'ya'yan sarki, ya ɗan dawo, ya ɗan dawo wasu 'yan wurare, wani wuri a ɗan kwamce, ka gane irin abun. So amma shi tahiyar shi, in ka kalli tahiyar kana gani ka san tahiya ce can daga min indillahi an taho ana abun, kuma siyasa tana zagawowa, kuma abin da ake ciki kenan.
Muna godiya.
ba Wai dabaru ake ba. Sannan magana Triple R da ya Dauda Kahutu Rarara yanzu yake jagoranta, babu wani shahararre dan Kannywood, mawaƙi, dan fim da bai cikin inuwar Dauda Kahutu Rarara. Ai da ba influencer bane ba, ai da ba kai ba, da bai kai ba, da bai isa ba, ai ba za a je a bi shi ba, ya ba da daloli, ya ba da kuɗi. Yana da turkokin waƙa wanda ake nazari a waƙoƙin baka, don haka Dauda dole zai fada cikin ajin waƙoƙin baka. To ni ga mamaki na sa za a yi wani adalci guda ɗaya ne tun farko.
Sai na gane kamar wani haɗin baki ne aka yi don sarkin waƙar ƙasa Hausa kawai a kada shi ƙasa, an nuna shi ba ma komai ba ne ba. Amma bari mu ɗan sa wani haske, hasken da za mu sanya shi kila zai sa a gane inda aka nufa. Na ɗaya, Allah ya ci kan Alhaji Dr. Mamman Shata. Kullum ana cewa ina fassara shi da shi yadda nake ma farfesa magana cewa shi na Amadu ne kimshin wake, ba mai gane shirin sai Allah. In aka ce mutum legend ne, ai legend ne, legend ya riga ya ƙarfin wasa. Shi yasa in ka taho ɗan jira da Allah, in ka taho ɗan ihu kuri mu gaba, in ka taho bakin Michael Jackson, har yanzu a duniya baka isa ka ce Michael Jackson bai kai ba ko ba shahare ba ne ba ko ba a yi wani wanda ya kai shi ba, saboda shaharar su ta wuce ƙarfin hankali da tunani. Amma abin da ban yarda da shi ba, ka ce a fagen ilimi ko rayuwa babu wanda ya isa ya bi sawun wani, to shine inda muhawara ta faɗo. Shine yanzu zan alakanta maka wurare guda kusan biyar inda Dauda Adamu Kahutu Rarara ya haɗu da Mamman Shata, ko an kiya bare an yadda. Na ɗaya, da yawan mutane suna sa Rarara cikin mawaƙan siyasa. Duk wanda ya ce Rarara mawaƙin siyasa ne, gaskiya bai san Rarara ba kwata-kwata. Da a ce ka san asalin waƙar da Rarara ya tsaya ya tsara ta, ta baƙuwar Rarara, wadda ya makafiya daga farko har ƙarshe, da ka gane cewa Rarara ba mawaƙin siyasa ba ne kaɗai. Ai ko ka ɗauki waƙar Fatima Mai Zogale, ka san inda aka nuwa, ai ba magana siyasa ba ce kaɗai. Idan kana magana kan tsaro, in ka ɗauko waƙar Jiha Ta Jiha Ta ce, kowa ya sai da suke ta taɓurza da wanda ya gina wannan makarantar, Malam Ibrahim Shehu, shi ma amma sai da ya ambaci cikin waƙa ya kambama shi don ya nuna magana haɗin kan Katsina ake kan tsaro, ba tare da nuna bambanci ko guda ɗaya ba, wanda ba kowa ke yin wannan abun ba. Sannan idan ka dawo kan abubuwa da ake kallo, ai Shata ma ya yi irin waɗannan abubuwan, yana yin waƙoƙi don nishaɗi kawai yadda ya ga dama. Misali, mun yi murnan zuwan Shata bana ya mayar da kada Musa, misali, ai kana ji ka san nishaɗi ne da wasu abubuwa na kiwo da ra'ayi da yake da shi. So ba za ka ce wanda ya baƙon Rarara ba bai da irin wannan tunanin, ko wanda kawai ya kalli Mai Zogale yana yi mata waƙa ta ɗaukaka sai da ta yi trend ɗin da ba a taɓa yi ba, ba wata mace ta taɓa yin irin wannan trend ɗin a irin wa'anda aka yi ma irin wannan waƙa a irin lokacin shi. Idan ka dawo ka ce fadan mai martaba Sarkin Daura, fadan mai martaba Sarkin Daura, ai nan ne Shata yake ji da shi gaba ɗaya, Bashar Dan Musa. Ko kiɗin waƙan ma na bakan dame shi, kai ka san yana ƙaunar Bashar Dan Musa, kuma ka san ya hi ƙarhin wai mawaƙi a manan wurin. Amma Dauda Adamu Kahutu Rarara yau a duniyar yau, tunda Allah ya cika da Mamman Shata, ai bai rayi. Dauda Kahutu Rarara wannan masautar ta ɗauko shi, in ka ce ana ba doctorate digiri mara kyau, to mun ji sukar da aka yi, amma me yasa aka ba shi sarkin waƙar ƙasa Hausa? Abin da kawai za mu tambaya, a ɗauko wani mai rayuwa da harshen Hausa guda ɗaya kamar shi da yake iya tada shugaban ƙasa tsaye, da waƙa Omologo za ta yi on trend, da zai ɗauko motoci ya ba mawaƙa. Ranar da aka naɗa shi sarkin waƙar ƙasa Hausa, kowa ya sani sai da ya ba da motoci, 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 ya ba yara motoci, ya ba manya motoci. Duk wani mawaƙin gargajiya mai gambara ba wanda Rarara na bai ba kyauta ba ko ya taimake shi. Idan kana magana adawa ko shiga adama gwagwarmayar siyasa da shi, ai Dauda ba matsoraci ba ne ba, ba makwaɗaici ba ne ba. In ka san tarihin shi, lokacin da ya waƙa zuwan Mai Malafa Kano, ba a ba shi ko sisi. Sai da zuwan Mai Malafa Kano, muna jami'a muke kunna ta da gudu, saboda kai kanka akwai inda zaka riƙa jin tsoron suka da ya majanatan. Sai da ya waƙa sannan har sa'ala ma suka iya suka shi kan shi Goodluck Ebele Jonathan a wannan lokacin. Idan kana magana cikin siyasa, Dauda Kahutu Rarara, consensus na ƙarshe da baban Malam Aminu Bello Masari, sai da ya kira shi ya bashi haƙuri saboda ya tsaye da ɗan takara, consensus ya ci shi, ya ce zai buɗa ya tsoraci kowa. Haka yayi ma Shehi a Zamfara, sai da kowa ya girgiza, sai da ya sa aka ba Shehi takara, saboda an san in Dauda ya yi waƙa ɗaya sai ya higita kowa, kuma hankalin kowa bai ƙara kwanciya. Kuma idan akwai wani mai ja ko yana jin har yanzu waƙa ba ta yi, kaɗan bari ya ɗan soke ka so ɗaya ga in ba a gane kowa ne kai ba. Har yanzu duk waƙoƙin da ya yi duniya ba wanda zaka ce wai fassara ba ta ƙare ba ko ta wani abu. Idan kana magana jami'o'i da manyan wurare, ai an yi digiri na biyu, an yi nazari akan shi a biyu ke da manyan wurare. Shi kan shi Dauda Kahutun an yi digiri na biyu kan shi, ba kamar yadda kai kake maganar na Shata. Na Shata dama ya riga ya tahi, shahararre ne ya shahara, amma ana maganar salo ne da hiddo cewa menene ya kamata. Sannan har yanzu ina kalubalantar ku duka, duk wanda ke nan cikin zauren nan da wanda yake kallo na, babu inda Dauda Kahutu one on one ya kalli wani ya ce mai yana rubuta waƙa. Shi ya sanya da ka tado wancan labarin a gabana a Kano a Ali Jita Event Center, muna tare da Ahmad Yusuf Doro a shi ya ɗauko Alhaji Siraji Mai Ashalla, Allah ya ji rai. Gabana aka ci gaba da waƙa, ya ce a tsaya, ya yi ton ɗin waƙa, aka buga mai ganga na live ya yi ta.
Sannan duk wanda ya san zamani, shi yasa nake so mu ɗan riƙa raɓan mawaƙan nan na zamani don mu san me ake ciki. Idan ka je nan suriyan Alhaji Sanusi Ano nan Katsina, wallahi zaka samu waƙa Alhaji Sanusi Ano ta yi guda 800, amma wata bata hita ba, wata ba a gama ba, wata tana nan gehe an tura su an mamance da su, saboda ai archiving ɗinsu ake yi cikin kwamfuta. So ina nan kan bakana cewa ko da baka ce Dauda Kahutu Rarara tare ke da Alhaji Dr. Shata ba za a haɗa su ba, amma babu wani sawu guda ɗaya na shahara da ɗaukaka da ya biyo. Sannan tun da ya fara yin sama har yanzu bai yi ƙasa ba. Ba kamar yadda Alhaji Dr. Shata bai ɗan wasa haka sai ya ɗan dawo bikin 'ya'yan sarki, ya ɗan dawo, ya ɗan dawo wasu 'yan wurare, wani wuri a ɗan kwamce a ka gane irin abun. So amma shi tahiyar shi, in ka kalli tahiyar kana gani ka san tahiya ce can daga min indillahi an taho ana abun, kuma siyasa tana zagayowa, kuma abin da ake ciki kenan.
Muna godiya.
Ba wai dabaru ake ba. Sannan magana Triple R da ya Dauda Kahutu Rarara yanzu yake jagoranta, babu wani shahararre ɗan Kannywood, mawaƙi, ɗan fim da bai cikin inuwar Dauda Kahutu Rarara. Ai da ba influencer bane ba, ai da ba kai ba, da bai kai ba, da bai isa ba, ai ba za a je a bi shi ba. Ya ba da daloli, ya ba da kuɗi, yana tsaye da NSA magana da shi shehi nashi ne. Babu wani babban ɗan siyasa isa ya huda Dauda Kahutu Rarara ba ko Rarara ya huda da shi.
Muna godiya. Mun gode, Kabiru Sa'idu Bahaushe.